Mafiya yawa daga cikin mata na kuka akan ciwon mara, wanda hakan kan hana su rawar gaban hantsi. Sau da yawa za ka ga mata na fargaba da zulumin shiga sabon wata saboda tunanin irin azabar da suke sha duk a sanadiyyar ciwon mara. Ciwon mara ciwo ne da kan tsananta a gurin wasu matan, wanda har ya sa musu ciwo na amai ko kuma numfarfashi, ta yadda za ka dinga ganin mace na numfarfashi da ƙyar da ƙyar duk a sanadiyyar ciwon mara, wanda hakan kan yi sanadiyyar suman wasu daga cikin matan. La'akari da hakan ya sa muka faɗaɗa bincike domin mu gano maganin da zai warkar da irin wannan cututtuka na ciwon mara da sauransu. Ku ci gaba da kasancewa da mu. Da farko daga cikin jadawalin abubuwa da muka binciko muku sun haɗa da dabino, wanda kyan samu ga mace mai ciwon mara ta samu kyakkyawan dabino sabon tsinka, ta same su ta ci da safe, sannan ta ci da yamma kafin ta ci komai. Har wala yau mace mai ciwon mara za ta iya samun zogalai ta kuma samu tsamiya, ta haɗa su a waje ɗaya ta sa su a kofi, sannan ta samu ruwa mai zafi ta zuba musu. Kada ta sha ruwan har sai ya kasance ruwan ya yi sanyi ta yadda za ta iya sha daidai da ruwan shanta. Sannan ki hakan kamar sau 3 a kowace rana. Insha Allahu wannan ma zai taimaka miki wajen samun sauƙin ciwon mara. Sai abu na uku wanda shi ma yana taimakawa wajen samun sauƙin ciwon mara. Ki samu dawa rabin mudu, ki jiƙa ta har na tsawon kwana 2, sannan ki murtsuka ta kina sha har na tsawon kwana 3. Wannan shi ma insha Allahu zai taimaka wa mace mai fama da ciwon mara. Kuma wannan haɗi yana taimakawa wajen tsinka jini. Wannan haɗin yana maganin ciwon mara sosai, musamman ga wanda ciwon ya dame ta kuma jini bai zo ba. Yakan taimaka mata wajen zuwan jinin, wanda cikin yardar Allah in jinin ya zo zuwa ba zai zo mata da matsala ba.